Kowace bauta don su kusantar da mu ne zuwa ga Allah. To ko yanzu in kaga an zo wurin kabarin wani ana roƙo nai, wani aka ce roƙon shi ne ake yi, bauta ce ake mai irin ake ma Allah, sai ce bai ba bauta ce ba, wai a'a, wai tawassuli ne suke da shi. Su ma waɗancan da suka bauta ma gumaka ba haka Allah faɗi ba, sun ce ba bautar suke ba illa li yuqarribuna, dan su kusantar da mu ne zuwa ga Allah. Abun bai zama iri ɗaya ba. Amma duk da haka Allah ba ya zargi bautar ba, ya ce bauta ce suke ma wani wanda ba shi ba. Shi yasa duk wani abun da yake kaso na Allah, ko mun kankanta shi, ko mun ka ɗauke shi ba komi ba, in ka ba bawan Allah ka samu Allah kishiya. Duk abin da kaso ne na Allah, idan kana so ka samu tsira daga duk abin da ya shafi bautar wani wanda ba Allah ba, to ka karanci mene ake cewa bautar tukun. Illan ita ce ba a karanci abin da ake cewa bauta ba. Shi yasa sai ana yin bauta amma ba da sunan bauta ba. Abin da ake ma wannan ɗin nan bauta ce ake yi, amma kuma in ka ce ana mai bauta sai a ce ba bautar shi ba ce ake. Kaga na daidai ya zaman to yalla ko jahilci ne ko kuma aikin da gangan. Don wasu da gangan ne amma wasu jahilci ne suke sa ma Allah kiyoshi. To duk wani abin da na Allah ne ko mun kankanta shi, to ba a ma wani taliki shi sai dai Allah subhanahu wataala. Ba yanda za a yi ka zo wurin wani kana roƙon shi lahiya bayan ba ka da lafiya, ka zo wajen wani kana roƙon shi haihuwa bayan kana son haihuwa, ka zo wajen wani kana kai mishi kukan talaucin da ya dame ka, ka zo wani idan rashin tsaro ne, ka zo wurin wani ko kabarin shi ko wani abu kana gaya mishi mun shiga matsala, tsaro ya taɓarɓare, a agaza mu, a taimaka mu, kuma shi ba Allah ba ne, a ce ba bautar shi bace ake, bauta ce. To wannan shine matsalar su babba, sun sanya ma Allah kiyoshi, sun sanya ma Allah kiyoshi don su batar da mutane daga ban hanyar Allah. Shi yasa duk inda ka gani ana irin wannan, kwanaki na faɗi wannan magana cewa duk inda ka ga ana irin wannan abun sai mu abun kwaskwarima, a sa ma Allah kishiya, a ce ba kishiya bace aka ma Allah, kuma a ce a'a baiwa ma ce daga Allah. Kuma ku zo ku taru ƙarƙashin tsamiya ko ƙirya kuna bauta, kuna gaya ma aljannu, kuna roƙon aljannu ko kuna roƙon kaza, kuma kuna ce a'a wata baiwa ce ta sabka. Waye ya aiko da baiwai? Ya sabko da ita daga ina? Wurin wa? Shi yasa kowa yanzu neman abinci yake da bayan Allah, saboda yana aiki da jahilcin bayan Allah. Kowa da na cikin addinin da na wajen addinin duka unhwani ne ake da jahilcin bayan Allah, ana bauta, ana cin abinci, ana jefa su cikin shirka, ana jefa su cikin, ana raba su da Allah, kuma ana cewa ana ƙara gama su da Allah. Shi yasa sai wata ta shige ɗaka, ana nan ana nan sai ta hito, sai ta ce ai ta yi mahalki ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi kaza, ya ce ta ba da kaza, ya ce ta ba da kaza, sai a ta taruwa gidanta sai ya da ta samu. Ana kai mata kuɗi tana cin nama lahiyar talau, ku kuma kuna ta wahala. Ƙarya ne, ina ta ga manzon Allah, ƙarya ne. Kuma idan ma ka ga, ba mu inkarin ganin manzon Allah ga mutumin kirki, ba mu inkari, babu shakka ana iya mafalkin an ga manzon Allah, wannan babu shakka, ba mu inkari, ba mu da shakka akan wannan. Amma ba kowa ya isa ga manzon Allah ba, don manzon Allah ba haka yake ba. Sannan in kika ce kin gan shi, inda ana shari'ar musulunci sai mu ce a kawo mu muke, sai mu ɗauko shama'ilul muhammadiyya mu aji, mu buɗe mu ce gaya mu ya kika gan shi, gaya mu hin siffar shi nan kamar kana ganin shi da ido, gaya mu muke tambaya ya gashin shi yake, ya gidan shi take, ya kwa'idan shi take, ya ƙirjin shi yake, ya tahin hannun shi yake, ya ƙahon shi suke, ya tsayin shi yake, ya faɗin jikin shi yake, ya kazan shi yake, ba mu labari. Da kin yi rataye wuri guda mun san ba shi ke gani ba, ƙarya ce. Wani irin mutum da na gani ta keke dogo fari, mu ce ƙarya ce, ba manzon Allah ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne, dan wa haka yake ba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shedan bai kama da shi, wannan babu shakka shedan bai kama da manzon Allah, amma shedan na yin kama da wani ya ce shine manzon Allah. Ku fahimci yadda abin yake fa. Yace wanda ya ganni cikin barci ni ya gani, shedan bai kama da ni. Haka ne, in shi din ne da siffar shi to shi ne, in ko siffar ta saba mata shi ba shi ba ne. Wannan haka malamai suka ce.
To ke dama baki san shi ba, baki yi karatu ba. Ƙur'anin ma da aka bado yau in aka ce izu guda sai kin kawo shi, wallahi ana da aiki. Wata ba ta iya kawo shi, amma wata ya dace. Ita ce shugaban addini. Shugaban addini gaba ya Ƙur'ani sai ma murɗa murɗa ga ina maka mashi take tukun. Ana biyan muta, wallahi akwai abin ban tausayi in ka ga yadda ake yi cikin ƙauyuka. Ana amfani da jahilcin mutane. Ka ga mace ta rikito tabzaha ta hida 10 ga waya, ta sanyo wata atanhuwa, wata farin kaya da kallabi, tana tajan ƙasa giru giru. Shi ma wani namiji shi ma ya sanyo wasu kaya rigigim rigigim, suna yawo gida gida ana ba su kuɗi. Haka muka ɗora ganin su cikin ƙauyuka. To na ji idan ka samu kima ta matsayin sayyadi, to sai aka ce ka je ka yi bara. A sai aka ce ka ba da magani. Ci aka ka to ka ƙara ƙarfin ibada kenan, ko ba haka ba ne? A sai aka ce baiwa ce, wata baiwa gare. Saboda haka ana bi gida gida. Muka zo wani gari muka tarra yaran unguwa na tabiyan wasu mutane, namiji da mace. To dan Allah ku kalli inda abin ya saba ma addini kwata kwata. Shin in ita mace ce aka ce ta ga manzon Allah, shikenan an bata alfarma ta yawo kowa ya ganta ga titi, ta samu wannan alfarma kenan? Addini haka yake? Addini ba haka yake ba. Shi in namiji ne sai aka ce ka bi gida gida ana ba kuɗi. Ka taba ganin waɗanda suka zauna tare da manzon Allah? Shi hwadaye manzon Allah sai da ya musu kanda gaba ɗaya ya hana su roƙo, kuma kowa ya alƙawarin ba zai roƙo ba. To kai kuma ka ce kai ne sayyadi, yanzu nan karkara ba wanda ya hika sanin manzon Allah, amma kuma kana yawo kana bara, kuma manzon Allah ya hana bara. To sai kaka kina yawo kina bara, kadago ya baka ana baki, kuma manzon Allah ya hana bara, kuma manzon Allah ya ce mata ku zauna cikin gidajen ku, ke da kika hito ke kuma kin ce ke ce shugaban masana manzon Allah, kina yawo kin hiddo matan mutane suna ta rauga ga titi. To duk wannan abin da kuka gani, wato wani abu ne wanda shaidan yake raya ma mutane, suna batar da mutane daga hanyar Allah. Ana diban hanyar Allah ce, ba wani hanya Allah ciki. Duk mutumin da kaga ya san Allah ya san manzon Allah, sai ka samu natsuwa gare. Wannan ka'ida ne. Kuma sai kaga yana da tsantsenin yin wani abu, kuma sai kaga mutum ne mai kula da sallah. Waɗannan fa in suka sauka ga gari, masu yawon nan wanda ake cewa sayyadodi, sai a ini ba ga inda suka tsaya suka yi sallah ba. Su suka hi kowa sanin manzon Allah. Kuma in kaga mutum ya yi ruwan ruwa biyu, in ma da hankalin shi wayo ne yake mutane dai, ruwan shi ne ruwa ne na ruwa biyu, ba ruwa ba ne na masu hankali. Amma shi ne babban masoyin manzon Allah. Kuma mutane na biya ta suna cewa baiwa ce, wallahi baya da wata baiwa. Allah kuwa in kuma kuna ganin baiwa ce, inda da dama sarakuna shugabanni su dinga gama mu da ire-iren su muna musu tambayoyi, za ku gane honko ne, aikin banza ne kuke tafiya, honko ne. Allah bai ɗauka abu ne ya jefa cikin honko, ba a yi. Duk wanda kaga ya zama wani abu addini, wallahi ya san Allah sani na hakika, kuma ya yi ilimi na sanin Allah. Ba haka ba ne ake rayuwa. To haka waɗannan mutane suke, suna ta irin wannan yawace yawacen, suna batar da mutane daga bin hanyar Allah da sunan cewa su ɗin nan wai addini suke yi. To wannan fa ɓangaren addini kenan. Kuma wanga su kuma ɓangaren bokanci suke, masu biyar ƙiryoyi da tsameku. A ce wani wuri an yi ruwan lahiya, wani wuri an yi koma wutar lahiya da ya ce ya ce duk ƙarya ne. Dukkaninsu shirka ce, roƙon wani ne wanda ba Allah ba. In ko kun ce ba roƙon wani ba ne ba wanda ba Allah ba, to ku koma masallaci na ake roƙon Allah. In dai na Allah ne to a dawo gari, ko ba haka ba ne? Dan me aka koma ga daji? Dan me aka koma ga daji? A dawo masallaci in dai na Allah ne. Duk wannan abin da ake shirka ce. Wallahi in mutane su samu, suna son samu tsira, maza ku hana matanku, ku hana su, masu gari masu iko kuma ku hana mutanenku. Wannan ka'ida ne. Za ana ta hallakar da mutane, shugabanni sun shiru sun ƙyale. Har yanzu ba a samu wani mai garin da ya zo ya tsaye bai ce kai wa wurin da me ake yi, ko a samu wani ade da ake cikin kwamitin shi hito ya ce menene ake wurin da ku gaya mini. In ka ga danhwara ce ake bayan Allah, ku ce kowa ya wace kwashi kayan ka bar garin. Wani ma fa daga wata ƙasa ya zo ki danhwarar mutane. Aka ce ana tambayar shi wai kai sai yaushe ka bar nan, ya ce sai da jahilai suka waye.
Yana nan yana ci gare su. Allah sawaka. To Allah ya ce qul tamatta'u, ka ce musu ku dan ji daɗin, ai dan jin daɗi ne dan kaɗan. Fa inna masirakum ila nar, lalle makomanku tana nan zuwa ga wuta. To sai Allah ya ce mi?
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To kaga bayan da Allah ya ba mu labarin waɗancan waɗanda a hallu qaumahum daral bawar, suka sabkar da mutanensu gidan hallaka, suka baddala ni'ima Allah, bayan Allah ya tallata musu musulunci suka ki karɓa, suka ɗauki kafirci. Allah ya ce musu ku ɗan ji daɗi, kul tamatta'u, ku ɗan ji daɗi kaɗan, fa inna masirakum ila nar, makomakku dai tana zuwa ƙarshen tikewa ku dai zuwa gidan wuta ne. To sai Allah ya dawo ga mummune waɗanda suka karɓi ibada, suka karɓi kalmar shahada, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzancin manzon Allah, su kuma sai aka ba su aiki. Su waɗancan ku ji daɗin ku tai ku hole ku yi abin da kuke so, ba shi kenan ba inda kun ki karɓar musulunci. To su kuma wanga sai Allah ce kul, ka ce li ibadi, ka ce ma bayina allazina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsaye da sallah. Abu na farko, ka ce ma bayuna waɗanda suka yi imani su tsaye da sallah. Kaga ba mataki na farko na shiga cikin bayin Allah nagari, kuma mutum ya dawwama har ya cimma gidan aljanna, tsaye da sallah. Tsaye da sallah. Kun ga wasa da sallah? Kun ga wasa da sallah tana tabbatar da mutum shiga gidan wuta kai tsaye. Kuma sallan nan sai an koya, yuqimus salata aka ce su tsaye da sallah. Babu inda Allah ke ta umarnin ayi sallah ayi sallah, babu wurin. A'a, sai dai a ce tsaye da sallah, tsaye da ta aiki. Me ya tsaye da sallah? A yi ta daidai a cikin lokacinta, kiyaye lokutanta, kuma a kiyaye ta a siffarta ita ta sallai, tsayuwarta, karatunta, ruku'unta, ɗagowa daga ruku'unta, sujadarta, zamanta na farko, zama na biyu, har zuwa sallamewa. Wannan shine ake ce matsayi da sallah, ba yin sallah ba. Yau musulmi, idan da zaka ga musulmi na wata sallah, in ka ce mushi ya tsaye da sallah, abu na farko da zai fara nuna maka ba kai nama ba, Allah nama. Wannan jahilci ne. Shin Allah ko me aka mai daidai ne? Kuma da yanda aka mai an yi daidai? Haka wannan kalmar jahilci ne. A ce mutum ya gyara ce wai ba mutum ya ma ba, Allah ya ma. Shi ce muka aka yi Allah baya da daidai ko baya san daidai. Inda baya san daidai ya ce a tsaye da sallah, ya aiko wanda ya koya sallah. Sallan nan fa saboda muhimmancinta, dukkan aikin shari'a saukowa aka yi da shi, amma ita sallah tahowa aka yi, aka tai da manzon Allah can aka bar shi ita. Duka da azumi da zakka da hajji, biyayya ga uwaye, wane ne, da hukuncin aure da mi, duka saukowa yayi. Amma ita sallah sai da aka tai da shi can aka bar shi ita. To kenan ya za a yi ta ɗauki ta zama ɗai da sauran ibadoji? Mutum ya bugbuga sallah irin yadda ya ga dama, babu ruku'un kirki, babu karatun kirki, babu sujada kirki, kawai mutum yana buge-bugen shi kawai shikenan. Kuma an ce ka gyara, ka ce ai dai kai Allah kama. Wace muka Allah ba ya san daidai? Wace muka Allah shi ba ya san daidai? To mu tsare sallah, mu kiyaye sallah, mu yi ta da kyawu. Duk wanda ya tsare sallah ya yi ta daidai, farko idan aka zo ranar tashi alkiyama, idan aka zo binciken ayyukan bayu gaba ɗaya, sallah ce za a fara bincika. In sallah ta yi, sauran ayyuka za a rufa ma asiri. In sallah ba ta yi ba, sai an ma hisabi. Manzon Allah ya ce wanda dai aka mai hisabi kuma sai ya shiga wuta, sai an azabtar da shi. Domin me hisabi? Bincike na kwakwab ɗaya bayan ɗaya. Mai kai gwammace ma ciki, amma na ɗaya bayan ɗaya ɗin ka kai labari. To ka gyara sallaka, ka gyara sallaka. In an gyara sallaka to za a ruha ma asiri. To Allah ya ce a tsaye da sallah. Shi yasa annabi ya koya sallah. Shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka turo mala'ika Jibril ya gaya mushi yayi sallah lokuta guda biyu. Sai da ya sallah guda 10 da manzon Allah, lokaci biyu kenan.
Yayi sallah da mala'ika Jibril, yayi sallah da manzon Allah sallah asuba farkon lokaci, ya dawo ƙarshen lokaci yayi da suka yi sallah asuba. Yayi azhar haka nan farko da ƙarshe, ya zo la'asar haka nan, magariba haka nan, isha'i haka nan, kowace sallah. Sai ya ce ya Muhammad, as-salat baina hazaini alwaqtayn. Sallah tana nan tsakanin wa'anga lokutan guda biyu. Wannan shine farkon lokacinta, wannan kuma shine ƙarshen lokacin kowace sallah. Shi kuma manzon Allah ya zo ya taka mambari, ya yi tsayuwar sallah, ya yi ruku'u, ya sassabto, ya yi sujada, kowa na ganin shi. Aka kare sallah kuma sai ya ce musu to sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar da ko gani ni ina sallah. Manzon Allah ya yi sallah ko bai ba? Ya ce mu yi sallah kamar da muka yayi. Amma yau sai ka tada wani shaidan ya zo wai dan ya ƙara bugar da mutane. Wai sai ya kawo hadisin kawarijanci ya buga cikin hadisin manzon Allah sallah, cikin ma'anar sallar manzon Allah. Sai ya ce wai manzon Allah ya ce ai za a yi wasu mutane in ka gansu sallar su karatun Qur'anin su ya yi karatun Qur'anin ka, ya sallar su ta yi sallar ku kaza kaza. Kenan yanzu kai abin da ake ni ka je ka bubbuga sallar shi kenan dan ka ɗauki wata suffa. Wannan magana ce ta zukatan bayu ake, ba magana ake ba ta ainihin mujarradin aikin. Sai ka ga mutum kamar da gaske ya zo ya tsare ya yi da kyau ake nufi, amma zuciyar shi ba ta da kyau. Shi ne ake nufi da kawarijanci. Amma ana nufin kai ka ɓata sallah ka dan kaka ta zama ɗaya da ta wancan, haka ake nufi. Ka gyara sallah ka gyara zuciyarka, abin da ake nufi kenan. To a tsaye da sallah, Allah ce ka gaya mu bayu su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da muka arzuta su, sirran wa alaniyatan, wato a ɓoye da kuma a bayyane, min qablu, tun gabanin. Kenan tsaye da sallah, ciyarwa, waɗannan abubuwan guda biyu wallahi ba ƙananan abubuwa ba ne. Mutane dole mu canza tunani. Idan muka kula da sallah ko mu kula da ciyarwa. Ciyarwa kuma idan aka ce ciyarwa ba ana nufin alhazai kaɗai ba fa, ana nufin da kowa, kowa yana da wanda ya ɗan ɗara, ko ba haka ba ne? Mutum ya dinga ciyarwa gwargwadon abin da Allah ya arzuta shi, haka ka zama marowaci. Kuma babban matsala, duk mutumin da ya saba da tara hannu to shi bai ko me ya samu duniya bai iya ba da. Duk wanda ya saba da tara hannu, shi kuma duk abin da ya samu bai iya raba, bai iya yan wani. To saboda haka na ɗaya dai kaka saba da roƙo, na biyu kuma kaka ɗabi'antar da kanka da rowa. Ka dinga yan ɗan abin da ka samu kai ma akwai wanda ka ɗan ɗara ɗora yan mushi. Wannan ita ce ake ciyarwa. Ciyarwar nan tana da muhimmanci. Mun karanto ayoyi a baya ko? Duk suna nan, duk inda kaga Allah ya haɗa sallah sai ga ya kawo ta. Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanda suke tsaye da sallah kuma da gaban da abin da muka arsa su suna ciyarwa. Haka kuma ya faɗa a wata sura, har ma ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Idan ana neman mummune na gaskiya to su ne wa'annan masu tsaye da sallah, masu ciyar da abin da Allah ya arzuta su. To ka yi wannan, ku tsaye da sallah, ku ciyar da abin da muka arzuta su, da abin da muka arzuta ku, min qabli, tun gabanin an ya atiya yawmun, wani yini bai zo ba. Yinin wannan in ya zo, la bai'un fihi, babu saye da saidawa a cikin shi, wala khilalun, babu abotaka cikin shi. Wannan yini shine yinin kiyama. Idan yinin ya zo ranar kiyama kenan, babu saye da saidawa, balle ka ce neman riba kake. An ƙare saye da saidawa, nan duniya ake yi. Idan wannan yini ya zo, babu abotaka. Wani abokina, ashe kai ana nan an zo kai abokina, babu, an yin ƙari. Duk wata abin da ke cewa ne masoyinka ne, in ya hana ka ka hannu, in ya ce ka yi ka yi don saboda tsaba abotaka, to ranar kiyama babu ta tayanki. To tun kamun wannan lokacin Allah ya ce a tsaye da sallah, kamun wannan ranar ta zo. Allah ya ce a dinga ciyarwa kamun wannan ranar ta zo. Allah ba mu iko. Sai Allah ya ce mi.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa Allahu Allah allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai.
Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya sabkar da ruwa daga sama. Allah ce fa akhraja bihi, ya fitar da shi wannan ruwan da ya sabkar, minas samarati, daga 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, abinci ne gare ku. Kenan abincinku ne Allah subhanahu wataala ya fitar da shi. Domin duk abin da ɗan adam yake ci gaba ɗayan shi wanda ake nomawa ne. Babu abin da ɗan adam yake ci wanda ba noma shi ake ba. Koko ba daga itatuwa ba ne ake son duk abin da zaka ci. Duk inda aka yi tasarrufin sai kaga inda aka tatso abin daga jikin wata halitta ne, ma'ana wanda aka noma. Wa sakhkhara lakumul fulka, kuma Allah ya hore muku jirgin ruwa, shine alfulk. Wannan jirgin ruwa tajari fil bahari, tana litajariya fil bahari, domin ta gudana a cikin teku, bi amrihi, amma da umarnin shi, da umarnin Allah. Ka san in ba da umarnin Allah ba ba zai yi ba. Ka kalli jirgin ruwa fa, jirgin ruwa guda fa yana ɗauke kayan garin nan gaba ɗaya, ya tashi da shi ya tattaya cikin ruwa. To wanda aka ce ana wata 6 ana sauke malodi, da Allah kayan garin nan ai wata 6 ana sauke su? A? Kuma yana ta cikin ruwa, kuma cikin ruwan da yake tafiya idan aka ɗauko ƴar ƙanƙara aka jefa ita sai ta yi ƙasa. In an jefa ta cikin ruwa ita sai ta yi ƙasa ta faɗa. Amma shi kuma bai faɗa ba, kaga wannan bi amrihi ne, da umarnin Allah ne yake tafiya. Ai bisa ruwan ne yake, ko can ƙasa wani abu ya tokare shi, ba wani abun da ya tokare shi, kuma gudu yake. Waɗanda suka san sha'anin teku, sha'anin ruwa, suka ce za a iya tsinkayen jirgin ruwa ba to ya fito daga ƙasashen duniya ya tunkaro tashar shi, kamar kwankwan ashana za a tsinkaye shi. Ana nan ana ta jiran shi kwanuka, kwana da kwanakai, sai a yi wata ko fiye da wata bai iso ba. Kuma ta yake cikin ruwa, kuma ɗauke yake da lodi kayan jama'a. Kaga wannan horewa ce ta Allah. Allah ya ce wa sakhkhara lakumul anhar, kuma Allah ya hore muku koramu. Ga sunan ku yi ta noman rani, ku yi ta bukatu daban-daban. Allah ya yanka duniya, ya tsaga ta, ya tsaga koramu ko ina cikin duniya domin 'yan adam su yi amfani da wannan ruwan. Duk wannan Allah ya hore shi. Inda ya ga dama sai korama guda ta kece duk ta canye garuruwan gaba ɗaya. To sai Allah ya ce mi?
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Kuma Allah ya hore muku rana da wata da'ibaini, ai jariyaini fi falakihima la yaftirani abada. Wato rana da wata Allah ya hore muku su suna gudana a cikin falakinsu, cikin sararinsu, kuma ba su taɓa tsayawa ba har abada, haka suke. Hatta nihayatul hayatid duniya, har zuwa ƙarshen rayuwar duniya, haka rana take, haka wata yake. Allah ya hore shi suna gudana, kuma ɗan adam suna yin amfani da su, suna amfani da ranaku wajen lissahi da amfani da zahir ranai wurin wasu bukatu nasu. Watanni, wata ana amfani da shi wajen lissahi, kaza ga watan kaza, wata kaza aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, duk wannan amfanin shi kenan. Allah ya ce shi ya hore muku su, kuma ba su taɓa yajin aiki ba. Kwana 2 dai yau wata babu shi, a'a sai ya hito. A ce a'a watan nan ko rana yau ga ta yi yajin aiki ba ta hito ba yau, a sai ta hito. Allah ya ce shi ya hore ta. Allah subhanahu wataala ya ce wa sakhkhara lakumul laila, kuma ya hore muku dare, wan nahara da yini. Dare da yini Allah ya hore su. Allah ya hore mu dare da yini ga nan. In dare yayi a je a kwanta a huta, in yini yayi a hito a nemi abinci. Ko ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min me yake cewa me ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin ayoyin Allah ya sanya muku dare da yini, ya ce dan ku je ku nemi falalashi, ku samu natsuwa, sannan kuma ku je ku samu falala. Dare mi wato natsuwa, mutane su je su kwanta su huta, a kusanci iyali. Yini homi a ce ta kuma a je a nemi arzikin Allah. In babu su duka to an shiga matsala. Shi yasa ya ce waje annal laila libasa, Ya sanya muku dare ya zama rihin asiri gare ku. Waja'alna nahara ma'asha, ya sa muku yini kuma ku je ku nemi abinci da za ku ci. Hikima ce ta Allah. Da an ce ɗaya ne ake ciki, to an samu matsala. To sai Allah ya ce mi?
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa atakum, kuma ya ba ku, min kulli ma sa'altumuhu, daga dukkan abin da kuka roƙe shi. Allah ya ba da. Duk abin da ake roƙo Allah yana ba da. Tunda yau yanda rayuwar nan da muke, tun daga ran da aka ɗiga ɗan wato ɗigon maniyin bawan Allah, Allah ne ke taba bawa har sai ran da zai mutu. Wani abun ka roƙe shi ya baka. Kai malamai suka ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ai wa ma lam tas'aluhu ma ya baku. Har akwai abin da ma Allah bai baku ma, ya ba ku tambaye shi ma, ba ku roƙe shi ma ya baku. So nawa ka samu abin da baka roƙa ba? Ko ba ai? Sai ni ka gani wani ya samu, sai da wallahi ni hankali na ma bai zo ga abin nan ba, Allah ne da ya ci da ni. Baka roƙa ba. Wani ka roƙan ya baka, wani baka roƙa ba ya baka. Haka Allah yake. Sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, in ko za ku lissahe ku gididdige ni'imar Allah, la tusuwa, ba za ku iya gididdige ta ba, ba za ku iya lissahe ta ba. Ni'imar da Allah ya mana ba mu iya lissahe ta. Ni'imar gani, ni'imar ji, ni'imar yin kamshi, ni'imar jin wari, ni'imar ɗanɗano, ni'imar akaifa da aka yi mana, ni'imar haƙora, ni'imar harshe, ni'imar dadashi, ni'imar ainihin ta kai, ba ma a iya lissahe ta. Allah ce ba mu iya lissahe ta. Ya ce innal insana, sai dai shi ɗan adam, la zalumun kaffarun. Wala ɗan adam mai zalunta kai shine ko mai yawan kafirci ne. Ɗan adam akwai yawan kafirce ma Allah gare shi. Dukkan ni'imar nan gaba ɗaya ɗan adam sai manta da ita. Ya manta da wanda ya mai ita, ya je yana roƙon wani wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar lahira za Allah zai ɗauko, za a ɗauko ni'ima wadda ta yi kowace zama ƴar kaɗan, kowace ta ita ce ta yi zama ƴar ƙarama cikin ni'imomin Allah. Sai a ce to cikin aikinka ake so a biya wannan sakamakon wannan ni'imai. Wallahi ba ka da aikin da za ka iya biya wannan ni'imai. Ba ka da aikin ibada wanda zai biyan wannan ni'ima wadda ta yi kowace zama ƴar ƙarama. Ƙarshe in ka bauta ma Allah, ka yi tauhidi, ka tsaya ka zama bawan Allah nagari, mai kiyaye halal da haram, mai bautar Allah da gaskiya, sai Allah ya ce to ni'imar wannan na baka ita kyauta, bari in ba lissafin aikin da ka yi. Ni'imar sai Allah ce an baka kyauta, ka sha ta kyauta kawai saboda ka bauta ma Allah. Allah samu dace. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma gobe. Kuma muna ganin insha Allah gobe za mu rihe karatuttuka insha Allah. Abinda muka karanta zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah shi yahe mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Dukkanin fitintunu da matsaloli Ubangiji Allah ka mana maganin su baki ɗaya. Ƴan uwa musulmi wanda suka rigaye mu, ko maza ko mata, da malaman mu da uwayen mu, Allah ka gafarta musu, da ƴan uwa abokan arziki Allah ka gafarta musu, Allah ka yahe musu. Ƴan uwa musulmi da ba su da lafiya, ko a asibiti kwance, ko a gida kwance, ko ana yawata da cututtuka, Ubangiji Allah ka yayi, Allah ka ba da lafiya, Allah ka sa jiya ta zama kafara. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, abinda muke neman kariya Allah ka kare mu, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Tuntunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.